أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم، أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض، ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه، واعلموا أن الله غني حميد.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya ta 267 suratul Baqara ya buɗe ta da kira zuwa ga masu imani. Ya buɗe ta da kira zuwa ga waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da ranar lahira, zuwa wanda suka yi imani da Allah a matsayin wanda za su bauta wa shi kaɗai, suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin wanda za su yi masa biyayya shi kaɗai wajen koyon addini, suka yi imani cewa addinin Musulunci da aƙidarsa da ibadarsa da mu'amalarsa da halayensa shine gaskiya. To masu irin wannan imani ne da usulul iman ɗin guda shida: an tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tumina bil qadar khairihi wa sharrihi. Waɗanda suka yi imani da Allah, imani da samuwarsa, imani da cewa shi halitta ya mallaki halitta yake gudanar da ita, imani cewa shi kaɗai cancanci bauta, imani da sunayensa da siffofinsa waɗanda ya kaɗaita a cikinsu. Sannan kuma suka yi imani da mala'ikun Allah da manzannin Allah da littattafan Allah da ranar lahira da ƙaddara wacce ta zo musu da abin da ya musu daɗi da wacce ta zo musu da abin da bai musu daɗi ba, duk sun amince daga Allah ne. Wannan shine tushen imani guda shida wanda ba a kira mutum mumini sai ya yarda da duka waɗannan gaba ɗaya. Sannan sun yarda da usulul iman da furu'ul iman da ziyaratul iman da nuqsanul iman. Akwai asbab da suke ƙara imani su burin ƙasa shi su yawaita shi. Akwai wasu asbab kuma da suke rage imani su tauye shi, wasu lokutan ma su gusar da shi baki ɗaya. Waɗannan su ne Allah ta'ala yake ɗora ma dokokin ayi kuma su tashi su yi. Allah ya ɗora musu dokokin a bari kuma su tashi su bari ɗin. Abdullahi dan Mas'ud ya ce duk sanda Allah ya ce ya ku masu imani, to muna karkaɗe kunnuwanmu. Mun san za a samu mu yi abin da zai mana amfani duniya da lahira, ko za a hana mu abin da barinsa zai mana alheri duniya da lahira. Wasu lokutan abin da ke biyo bayan ya ayyuhal ladzina amanu sai a ce kada ku yi. Wani kuma lokacin abin da ke biyo bayan ya ayyuhal ladzina amanu sai a ce ku yi. To wannan ya ayyuhal ladzina amanu din abin da ya biyo bayan ta a yi ne. Isa Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya man amantum billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyyan wa rasula. Anfiqu, ku ciyar, ku bayar, ku miƙa, min tayyibat, daga tsarkaka, daga halal, daga daɗaɗa, ma kasabtum, abin da kuka tattara, abin da kuka tara, abin da kuka jibge, abin da kuka ajiye, to ku ciyar daga wannan. Bai ce ku ciyar duka ba, sai ce min ma. Lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba duka zaka ɗauka ka bayar ba. Allah ta'ala ce min, ku ciyar Daga daɗaɗa, daga tsarkaka, daga halaliya, ma kasabtum, abin da kuka tattala, abin da kuka tara, ko ta hanyar noma, ko ta hanyar kiwo, ko ta hanyar kasuwanci, ta hanyar sana'a, ko ta hanyar kira, duk dai hanyoyin da Allah ya halatta a samu, kuka samu ta nan, to Allah yana umartar ku gutsurawa waɗanda Allah ta'ala ke so a bawa. A can baya mun yi bayanin cewa ayoyin infaki a cikin Alƙur'ani suna magana ne akan ɓangarori guda huɗu. Akwai almunfiku, shi wanda zai ciyar ɗin, daga anfaqa yunfiqu infaq, anfiq, ciyar. To min almunfiqu ismu fa'il ne na anfaqa yunfiqu infaq, shine munfiqu, mai ciyarwa. To Allah ta'ala ya faɗi wane ne zai ciyar. Sannan ya faɗi almunfaqu alaihi, ismu maf'ul. Anfaqa yunfiqu infaq, munfiqu ismu fa'il, munfaqu ismu maf'ul. Almunfaqu alaihi, wanda za a ciyar da shi. Allah ya faɗi wa za a ciyar. Sannan na uku, almunfaqu minhu, abin da za a ciyar daga gare shi, abubuwan da za a ɗauka a bayar ɗin. To sai kuma shuruɗin infaki, sharuɗan da ake so ka cika lokacin da za ka yi wato infaki. Allah ta'ala ya ta amfani da kalmar infaki a cikin Alƙur'ani da ma'anoni daban-daban. Ya zo da sigan alfi'ilul madi a cikin Alƙur'ani har a gurare 18. Misali, fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa, ala ma anfaqa fiha. Kaga anfaqa a nan fi'ilul madi ne. Saboda haka ya zo da sigan fi'ili madi har a gurare 18. Ya zo da sigan alfi'il al-mudari a gurare 41 Alƙur'ani. Misali, wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum. Abinda kuka ciyar na alkhairi, amfanin kanku zai dawo. Ma'ana a nan ya zo da sigan fi'ili mudari da aka yi masa jazama da ma. Saboda haka shi irin wannan guraren in ka ƙirga su Alƙur'ani kusan 41. Akwai fi'ilul amr inda ya zo da sigan ayi din, kamar nan gurin, anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azurta ku. Sannan ya zo masdar, izan la amsaktum khashyatal infaq, la amsaktum khashyatal infaq. Kaga nan ya zo ne al infaqu, ya zo da ma'anar masdar, anfaqa yunfiqu infaq. Kenan mun samu anfaqa, mun samu yunfiqu, wa mimma razaqnahum yunfiquna. Kaga ya zo yunfiquna, ya zo anfaqa, ya zo kuma nafaqa, ya zo infaq. Wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nazartum min nazarin, yana gaba. Ya zo ism fa'il, wal munfiqina, wal munfiqina wal mustaghfirina bil ashar. Sannan an yi umarni ta a ta yin infaki, wa anfiqu fi sabilillah, wa anfiqu mimma razaqnakum, aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Wallazina amanu minkum wa anfaqu, wannan fi'il amr, lahum ajrun kabir. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Ku ciyar daga abin da na azurta ku kafin mutuwa ta zo wa ɗayanku. Fa yaqulu rabbi laula akhartani, yana cewa Allah ina ma ka ɗan mun jinkiri, ila ajalin qaribin, zuwa ga lokaci makusanci, fa asaddaqa, in ta yin sadaka, in ta ba da dukiya, wa akun minas salihina, kuma in zama cikin nagartattu. Akwai da ya ce wa anfiqu khairan li anfusikum, ciyarwar ita ce alheri a gare ku, liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Sannan Allah ta'ala ya yabi masu ciyarwa, allazina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna, waɗanda suke yin sallah yadda aka ce, kuma suke ciyarwa daga abin da aka musu arziki. Sannan Allah ya yi wa masu ciyarwa alkawarin zai dawo musu da abin da suka ciyar. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Abin da kuka ciyar na komai kuka ɗauka kuka bayar don gina addini ko don gina bayan Allah, to Allah ta'ala zai maido muku da shi. Sannan Allah ta'ala ma ya nemi a bashi rance wajen taimaka addini da al'umma.
Allah an san an bashi rance ba dan baya, ba dan yana buƙata ba, dan dai izaburar da kai ne kai kuma ka tabbatar za a ninka maka ninkin ba ninki. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kaseera. Sannan Allah ta'ala ya yi alƙawarin narko na azaba ga waɗanda suka mallaki dukiya suka taskace ta, suka ɓoye ta, suka rufe ta ba ci ba sha. Wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Waɗanda suka taskace gwalagwalai da azurfa ko abin da yake kimarsu ba sa cewa tafarkin Allah, to kai musu alƙawari da azaba mai raɗaɗi. Sannan kuma wato infaki yakan zama wani lokacin ana nufin zakka. Wa mimma razaqnahum yunfiquna zai ɗau ma'anar zakka a matakin farko. Wato ciyarwa yana nufin a fitar da haƙƙin Allah zakka. An ga abubuwa kusan guda 11 da ake yi musu zakka a musulunci, kuma kowanne nisabin zakkarsa ya bambanta. Akwai ƙarafe guda biyu, akwai dabbobi guda huɗu, akwai tsiro guda biyu, akwai 'ya'yan itace guda biyu, sai kuma urudun tijara da rikazi, ma'ajini kenan, da ma'ajini da rikazi da kuma urudun tijara. Waɗannan shi zai baka abubuwa 13 da ake musu zakka. Idan ƙarafa ne guda biyu, nisabinsu yakan kasance 1 over 40. Kana da miliyan 1 sai ka fitar da 25,000. 25,000 sau 40 shine miliyan 1. Kana da miliyan 40 sai ka ba da miliyan 1. Miliyan 1 a cikin miliyan 40 kaga 1 bisa 40. Kana da miliyan 100 sai ka ba da miliyan 2,500,000. Kana da biliyan 1 sai ka ba da miliyan 20 kacal da biyar. Kai kuma ka je ka ci miliyan 975. Shine zakkar biliyan 1. Wanda ya fidda miliyan 25 to ya yi zakkar biliyan 1. Kaga wannan ya haɗa azurfa da zinare da kuma takaddun kuɗi, ko dala ce ko sterling pound ne ko riyal ne ko menene, to duk zakkarsu ɗaya. Tumaki su kuma da awaki layinsu ɗaya, zakkarsu shine in ya kai 40 ya shekara a ba da ɗaya kacal. Kuma ɗaya da za a ɗauka a cikin awakinka ko tumakinka ba wacce tafi kowace ƙoshi ba, ko ba wacce tafi kowace rama ba, matsakaiciya za a ɗauka. Don an ɗauki ƙoshasshiyar ciki, kai an shiga haƙƙinka. In an ɗauki ramammiyar ciki, an shiga haƙƙin talakawa. Shi yasa aka ce a ɗauki matsakaiciya. Idan shanu ne, ba za a fara musu zakka ba sai sun kai 30, sai a ɗauki ɗaya. Shi ma ɗayan ba mafi girman ciki ba, ba mafi ƙaramin ciki ba. An faɗi shekarunsa da sunansa da kuma yadda za a ɗauke shi. Idan raƙuma ne, ana fara zakkarsu daga biyar, amma ba raƙumin ake bayarwa ba. In suka yi raƙumi biyar sai a ba da akuya. Raƙumi 10 akuya biyu, raƙumi 15 akuya uku, raƙumi 20 akuya huɗu, raƙumi 25 sai a fara ɗaukar ɗaya daga ciki. Idan hatsi ne, babban mudu na tiya sai ya kai 300, shine ausaki biyar. Kowane ausaki yana da kwano 60, 60 sau biyar 300, sai a ba da rabin, a ba da ɗaya bisa goma, shine kwano 30 cikin kwano 300, 30 sau goma 300. Idan noman rani ne ma sai a ba da kwano 15, ya zama ɗaya bisa 20 maimakon ɗaya bisa goma. To kaga wannan duka sauƙi ne a musulunci, ba a takura ba, ba a matsa ba, amma wani akan zakkan nan sai a sa shi a wuta. Sannan akwai infaki na taɗawu'i, wanda mutum ya yi niyya ya ɗau kuɗinsa ya bayar fi sabilillah don yaƙi da talauci ko da fatara ko da rashin aikin yi ko don samar da aikin yi ko don samar da ilimi ko don samar da karatu ko don koya mutane sana'a ko don ba su abin da za su ci ko don ba su magani ko don biya musu kuɗin haya ko don gina musu gidaje ko don koya musu wani abu da za su koya su ma su koyar su samu sana'a da aikin yi. Wannan yana cikin taɗawu'i na ƙara samun lada. Allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i. Sannan na uku akwai infaki a wajen jihadin ɗaukaka addinin Allah. Akan yi jihadin ɗaukaka addinin Allah ne, mun faɗi hanyoyi da dama, ko dai misali Gina a koyar da ilimi ko a tafi da'awa da wa'azi da karantarwa. Masu da'awa abu uku suke zuwa yi. Na farko, su gaya wa mutane waye Allah. Sannan sai su gaya wa mutane hanyar da za su haɗu da Allah, shine bin shari'a. Sannan su gaya wa mutane abin da Allah zai musu a lahira in sun bi, da kuma abin da zai musu a lahira in su bi ba. Shi kenan aikin wa'azi. Waye Allah? Ta wace hanya ake zuwa ga Allah? In an je wurin Allah, me za a samu? Saboda haka mai wa'azi ya gaya mutane tauhidi, waye Allah, sannan ya ake zuwa wajen Allah, mai Allah yake so bayansa su yi wanda iya yarda da shi. Ku tashi ku yi in an sa ku, ku bari in an hana ku, in an ba ku ku gode, in an jarabce ku ku yi haƙuri, in kun yi laifi ku yi istighfari, ku yi nadama, ku tuba. Wannan su ne hanyoyin zuwa ga Allah. Sannan kun je lahira kuma, in kun bi dokokin akwai aljanna, in kun saba dokokin akwai wuta. Shikenan aikin mai wa'azi. Mutum ya ga dama ya karɓa, kansa yawa, in bai karɓa ba, kansa yawa asara. Domin duk wanda ya je lahira bayan an masa wa'azi, ya je lahira ya ga abin, ashe malam abin da kuke faɗa na wutar nan akwai ta, ashe aljanna nan akwai ta.
Wallahi kuwa.
Ka bari shedan da son zuciya sun sa maka wasu wasi a zuciyarka, kana kamar duniyar ta fi tabbas. To wannan jihadin yana ciki. Za a iya ba da rai, za a iya ba da dukiya, za a iya ba da lokaci. Ko da za ta bayi a ba da rai, to za a iya bayarwa domin addinin Allah ya ci gaba. Sannan akwai infaki na huɗu, shine infaki akan iyali. Iyali sun haɗa iyayenka da matanka da 'ya'yanka, misali da kai kanka ma tukuna.
Na'am. Na'am.
Kai ma arzikin da Allah ya ma ya kira da kaci, ka ci, ka sha, kai sutura, kai magani, ka more wannan arzikin.
Gaskiya ne.
Sannan iyayenka da suka haife ka su ma su more wannan arzikin. Matanka da ka auro su ma su more arzikin.
Na'am.
‘Ya'yanka da ka haifa su ma su more arzikin. ‘Yan uwanka marasa shi su ma su more arzikin. Maƙotanka su more, danginka su more, duk al'umma musulmi su more. Kai wata ran ma wanda ba musulmi ban yana kusa shi ma sai ya ci moriya abu.
Ƙwarai.
Dabbobi ma su more, bayi su more, ma'aikata su more. Ya zama arzikinka kowa ya ji daɗin samunsa. Shine wannan kuma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa banis sabil. Sannan akwai infaki da ake yi domin neman lada wanda bai zama na wajibi ba. Shine Allah ta'ala iya masu bayarwa ta fuskoki guda shida. Wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin wa bani sabil was sa'ilina wa fir riqab. Suka ba da dukiya, suna son dukiyar ga ma'abota kusanci da marayu da talakawa da abota tafarki da guzurin su yanke da masu zuwa su roƙa da kuma waɗanda suke bauta ana son a ‘yanto su, fansa wuyayi. Yas'alunaka ma za yunfiqun, shi ma faɗa kuma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa bani sabil. Allah ya faɗi yadda za a kashe dukiyar da waɗanda za a bawa. Kenan mun yi bayani akan mai bayarwa, mun yi bayanin abin da za a bayar, ko mun yi bayanin wa za a bawa. Wa alamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lizil qurba wal yatama wal masakin wa bani sabil. Haka Allah ya faɗi waɗanda za a ba. In kun fitar da dukiyar nan, Allah ya ce akwai na Allah, akwai na manzansa, akwai na ma'abota kusanci, akwai na marayu, akwai na talakawa, akwai na masu tafiya da guzurin su yanki. Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa bin sabili faridatan min Allah. Ya faɗi dangi takwas: a raya talakawa, a raya marasa shi, masu bashi, masu aikin, masu bauta a 'yantar da su, masu raunin imani daga ciki ko daga waje. Akwai wanda yake sunsunawa zai shigo, akwai wanda yake sunsunawa zai fita. To ka a bar wanda zai fita ya fita, kuma ka a kyala wanda zai shigo ba a shigo da shi ba.
Zai fita. Eh, ƙwarai.
Wannan duka yana cikin inda za a ciyar da dukiyar. Ma afa Allahu ala rasulihi wajen fai'u. Ma afa min ahli alqura falillahi walirrasuli Lizil qurba wal yatama wal masakin wa bani sabil wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jazaa'an wala shukura. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sai kun ciyar daga abin da kuke so. So da aka infaki a musulunci babban al'amari ne. Shi yasa Allah ta'ala ce anfiqu min tayyibati. Tayyibat yana ɗaukan halal, wato daga abin da kuka tsururuto na halal. Tayyibat yana ɗaukan masu mai kyau. In kun tashi ba ku ba da mai kyau, kai kaka ba da gurɓataccen. Tayyibat yana ɗaukan abin da zai faranta wa mutum ya ji daɗin an bashi. Wa mimma akhrajna lakum min al-ard, da kuma duk abin da na fitar muku daga cikin ƙasa. A nan ma'adinai suka shigo. Duk ƙasar da Allah ya azurta ka da ita, kana da gona sai aka samu fetur. To in gwamnati ta ban ma naka ne, sai mu zo mu ta karɓar zakar fetur ɗin nan muna aikin Allah. Kuma gwamnati ta karɓe ta ce nata ne, to ya zama na ƙasa, yanzu ba maganar zakka a kansa, sai dai a dinga ɗauka ana raya 'yan ƙasa da shi. Ana mana makarantu, ana mana tituna, ana mana tsaro, ana mana asibitoci, ana ɗaukar nauyin yara, a malamai ana biyan su a jami'a, ana samar da kayan aiki, cibiyoyin sana'o'i, a gina ƙasa da shi, wannan arzikin da Allah ya fitar. In kuma naka ne mallakin ka kai kaɗai ko kai da familin ka, to wannan kuma sai ka dinga fitar da zakka. Haka akwai rikazi. Da can zamanin jahiliya an yi shirme da yawa a baya kafin musulunci ya zo. Wasu sun yarda da lahira, amma suna ga a lahiran ma za a iya yin ciniki. To idan mutum ya mutu, sai a samu tukunya a cika ta da gwal, sai a sa a daidai kansa, sai a rufe shi. Wai ana nufin in an tambaye shi a lahira man rabbuka, sai nuna tukunyar. Sai mala'ika ya ga gwal ya ce, a to kai ashe ka zo da wannan ba ta su a tunaninsu yadda suke duniya ake ba da cin hanci da rashawa, na yadda ake ba da na goro, suna ɗaukar an je lahira ma za a karɓi na goro. To da musulunci ya zo, sai mutum yana foundation sai ya tarar da tukunyar. Sai ya zo ya ce, ya Rasulullah, ina foundation na tarar da tukunya cike da kuɗi a kabarin wani. Sai ya ce kawai wa fil rikazil khumus, je ka ka ɗau ɗaya bisa huɗu ka ba da ɗaya. A to jama'a, khumusi kenan. Da jama'a suka ga haka, kowa ya tuno akwai wani kakansa da aka ajiye masa tukunya daidai kansa da wani ɗansa ko wata matarsa, sai aka ta zuwa ana fasa kaburburan, ana fito da waɗannan kuɗin, an sa ashe ba za su yi amfani a lahira ba, a nan suke amfani ba a lahira ba. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Dukiya ba ta amfani da 'ya'ya sai wanda ya ji wa Allah da zuciya lafiyayya wacce take cike da imani da tauhidi da yadda da Allah da imani da shi. Haka mimma akhrajna lakum min al-ard ya hada bishiyoyi, ya hada ‘ya'yan itace wanda muka ce akwai inibi, akwai dabino, akwai sashin kafa, akwai sauran tsiro da duk waɗannan arzikin da Allah ya fitar daga ƙasa, da kuma kayan mai da gwal da azurfa da sauran abubuwa da har yanzu ba a iya gano yawan abubuwan da Allah ya binne a ƙasa don amfanin ɗan adam ba. Ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, duk abin da ke cikin ƙasa Allah ya yi ne don ku. Kaga wani abun ba a gano shi ba sai kwanan nan. Da Allah ya zuba mana fetur, ashe ya san za mu zo mai mota. Da lokacin mota ya kawai sai aka ɗauko fetur ɗin ya riga motar, sai kawai aka ɗauko fetur aka zuba mota, sai ta tashi ta tafi. Sai kuma Allah ya aje mana lithium, ya san za a zo lokacin da wutar za ta ƙare a koma batir. Yanzu a wajen yankin Kebbi ɗin nan da wasu gurare a Najeriya akwai lithium wanda ake ɗebowa ake yin batir da shi, da na waya, da batir na sola, da batira da ake amfani da su. Shi ma ashe muna da shi a ƙasa, yanzu lokacin sa ya zo ana kwakulo shi ana amfani da shi. Arziki gashi nan, arzikin auduga, arzikin roba, arzikin katako, arzikin ƙarafa, duk a cikin ƙasa Allah ya binne waɗannan. To Allah ya ce wannan arzikin idan kun fito da shi, shi yasa ya ce mimma akhrajna lakum min al-ard, abin da muka fito muku da shi, ko kuma Allah ya ba ku ilimin ku ku fito da shi, ko kuma Allah ya fito muku da shi. Wala tayammamul khabitha, kada ku nufi mara kyau, ku nufi gurɓatacce, ku nufi lalatacce, minhu daga gare shi, tunfiquna.
Da za ku ciyar. Kada mutum ya zo bayarwa ya ɗauki mara kyau ya bayar. Allah ya san halinmu. Sai mutum ya zo an gama masa noma, sai ce a ware mara kyau, gwajagwalin a ware shi a bayar, mai kyan a kai masa gida. Ko? Duk sanda mutum zai kyauta sai ya mara kyau. In za a yi kunun sadaka sai a yi shi tsuru-tsuru, kosan sadaka a yi shi kutu-kutu, amma na cikin gidansa daban, na sadaka daban, kununsa na sadaka daban, wanda yake sha daban, ruwansa na sadaka daban, wanda yake sha daban. Abincin da ake wa mutane a bawa sadaka da wanda ake a gida ya bambanta. Sai mu yi mai kyau mu mu ci, wanda za mu bayar kuma Allah ya ba mu aljanna, sai mu yi mara kyau. Anya muna girmama aljannan nan kuwa? In mutum zai yi sadaka sai kaga ya fi bayar da abin da yake mai arha sosai, shi kuma wanda zai amfani da ya sai amfani da mai tsada sosai. Ba an ce dole sai ka bayar da abin da yake, amma ka ba da abin da shi a matsayinsa shi talakan a rabin ɗinsa an ba shi abin da ya daidai da darajarsa. Da ko nan ka ba shi wani abu ma ya masa girma ko ya masa yawa, ba ma zai iya amfani da shi ba, sai dai siyar. Amma akwai abin da ka san matsakaicin yanayi ne da in aka ba mutum an ba shi abin da ya dace. In abinci ne, a ba shi mai kyau. In tufafi ne, a ba shi mai kyau. Komai a dinga ba shi mai kyau. Ko ka gan za a gina makaranta ta addini sai a yi ta bata-bata, in za a yi ta boko sai a mai kyau. Na? To wannan duka yana nuna cewa ba a girmama addini yadda ya kamata ba. To Allah ta'ala ce kada ku nufi at-tayammum, da ma yana nufin al-qasdu. Kada ku nufi al-khabitha. Al-khabitha nan yana nufin wanda yake rubabbe ko lalatacce ko mara kyau. Minhu tunfiquna. Sai Allah ce walastum bi akhizihi, kuma ba za ku karɓe shi ba, illa an tughmidu fi, sai kun rintsa ido a cikin sa. Ma'ana akwai abin da kai ma da kai ne wanda kake mai karɓa ba mai bayarwa ba. Nan Allah ya ɗauki mai bayarwa ya kai shi matsayin mai karɓa. Ka ƙaddara abin da kake ba wani kai za a ba, ya za ka ji? Mutum ya ɗaɗɗau gwara gwaji, ya tattara gwara gwaji, ya tattara rubabbe, ya tattara mara kyau ya baka. To Allah ya ce ka mayar da kanka matsayin kai ne mai karɓa, ya kake ji idan kai za a ba abin da za ka bayar mara kyau? Allah ya ce walastum bi akhizi, ku ba masu karɓarsa ba ne illa an tughmidu fihi, sai kun rintsa ido. Wanda ba shi da shi kam ai ko me aka ba shi zai karɓa. Sai rintsa ido. Rintsa ido a nan yana nufin ba yadda za ka yi, dole ka karɓa haka, tunda dai abin da ba ka da shi ai ko ba ka da iko ka ce ga abin da za a baka, ko an baka mara kyau, ko an baka mai kyau, ko wanda ya dace ko wanda bai dace ba, tunda dai kai mai buƙata ne, to dole za ka karɓa. Amma fa rintsa ido kai ka karɓa, ba haka ka so ba. Don kakai magana ne a ce iye renawa kai, to kawo, a'a kawo tunda ka rena, ka ba da ƙalilan, Allah ya baka kasira. Don ka ba da aka sarrafa.
Ya baka.
Eh, ta Allah ba ta yawa ko ba ta kaɗan, kuma tana yawa tana kaɗan ɗin, tunda akwai abin da za a ninka maka shi ninkin ba ninkin. To ko ta ce ka zo da ɗaya za a baka 10, ai 10 babba da 10 ƙarama ba kansu ɗaya ba. Saboda haka ana ba da yawa, ana ba da kaɗan. Kawai dai shi Allah ta'ala yana karɓar kaɗan da aka yi da kyakkyawan niyya, yana karɓar mai yawa da aka yi da kyakkyawan niyya, sannan baya karɓar mai yawan da aka yi shi da mummunan niyya, sai ya karɓi kaɗan ɗin da aka yi da kyakkyawan niyya kuma ya rene shi ya koma babba. Ikhlasin mutum da kyakkyawan niyyar mutum da tausayin da ke zuciyar mutum tana sa abin da ya bayi ya girma a gurin Allah. Wa alamu, ku sani ya ku waɗanda ake magana da su, masu arziki, masu wadata, masu bayarwa, sawa'un ilimi kake bayarwa, shi ma infaki ne, a kuɗi kake bayarwa, sana'a kake koyarwa, wata dabara Allah ya koya maka wanda duk abin da jama'a suke amfana, Allah yana so a ciyar daga wannan abu. Sai ce ku sani annallaha, hakika Allah ta'ala da ya sa ku yin sadaka da kyauta da zakka, ganiyun, ba fa buƙata yake da ita ba. Da Allah ya ce a bayar, ba fa shi za a ba ba, kuma an bayar fa ba fa amfanarsa aka yi ba, in an fa an hana ba fa cutarsa aka yi ba. Ku sani ganiyun kuke mu'amala da shi, wadatacce ne.
Kuma ganiyun anil alamin, wa huwa al-ganiyyu, kuna magana ne da wadatacce, kuma sannan hamid, abin yabo. Hamidun fa'ilun ne, zaka zai iya ɗaukar ismu fa'il ya koma hamid, zai iya ɗaukar ismu fa'il ya koma Mahmud. To Allah hamidun ne, mahmudun ne. Allah yana yabo ga mutanen da suka yi abin arziki, mahmudun kuma shi abin yabo ne, ana yabansa da kowane harshe, ana gode masa ta kowace fuska. Saboda haka shi sa Allah ta'ala ya ce shi wadatacce ne abin yabo. Ai ba dukkan wadatacce ba ne abin yabo ba, shi yasa ya haɗa sunayen guda biyu. Akwai wadataccen da ba a yabansa, ya wadata amma marowaci, mawadaci marowaci, ana yabansa? Shi yasa Allah ya ce shi ganiyun ne kuma hamidun ne. Ya haɗa waɗannan sunaye guda biyu a cikin wannan aya domin ya nuna mana cewa masu bayarwar nan ba Allah suke amfanarwa ba, in sun bayar amfanin kansu zai koma, in ba su bayar ba rashin bayarwar kansu zai koma, kuma za su yi nadama a lokacin da suka ga abin da Allah ta'ala ya bayar. To a jiya ko a shekaran jiya ne na muku magana cewa akwai a cikin littafin fiqhun mawsu'atul fiqh Islami na Muhammad bin Ibrahim, Sheikh Muhammad bin Ibrahim bin Abdullahi Tuwaijiri, cikin mujalladi na 3 ya yi magana akan asbabun rizki guda 14. Wato shi yana magana ne a wannan littafi da ya zo magana kitabul mu'amalat, sai ya kawo wasu hujjoji guda 14 da yake ganin mai neman arziki, duk wanda kaga yayi arziki a duniya to Allah ya bashi arzikin nan ne ta ɗayan hanyoyin nan guda 14. Hanya ta farko, Allah yana azurta masu taƙawa. Taƙawa ita kanta arziki ce, kuma ita kanta tana haifar da arziki. Sai kafa hujja da ayoyi guda biyu. Suratul A'raf aya ta 96 da Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau, da za a ce ma abota alƙarya za su yi imani su ji tsoron Allah, sai ce me la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, da na buɗe musu albarkoki ta sama da ƙasa, walakin kazzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun, sai dai sun ƙaryata sai na kama su da abin da suka tattala. Sannan ya kafa hujja da aya ta wato uku, ta biyu da ta uku a cikin wato suratul Talaq, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita kuma zai zo masa da arziki ta inda baya tsammani. Sannan na biyu mala ya ce istighfari, kawai ka zauna ka ta istighfari hanya ce ta arziki. Ya kafa hujja shi ma da ayoyi guda biyu cikin suratul Nuh, akwai aya ta 10 zuwa ta 12, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Wannan aya Allah ya ce Annabi Nuhu ya ce mutanansa, ku nemi gafara Allah mahaliccin ku, hakika ya kasance mai gafara ne, zai sakan muku ruwa daga sama mamako, kuma ya daɗe ku da arziki da ‘ya'ya, kuma ya sanya muku gonaki, kuma ya sanya muku teku, ya sanya muku hanyoyin samun ruwa. Wannan aya ta yi magana akan arziki yana da alaƙa da istighfari. Yawan istighfari yana buɗe ƙofar arziki a karama kalla. Ka koma gefe, kana sana'a kuma kana istighfari, kana noma kana istighfari, kana kiwo kana istighfari, kana karatu kana istighfari, malam zaka ga mafita. Duk wanda Allah ya azurta shi da yawan istighfari, sai Allah ya bashi mafita daga dukkan kunci, sai ya bashi mafita daga dukkan tsanani, sai kuma Allah ya sauƙaƙe masa nauyi, zai dinga jin rayuwarsa saka yau, zuciyarsa saka yau, zai ji daɗi a rayuwarsa in yana yawan istighfari. Sannan a cikin suratul Hud aya ta 52, mala ya kafa hujja da ita, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Annabi Hud ya ce, ya ku mutane na, ku nemi gafara Allah sannan ku tuba zuwa gare shi. Yursil sama alaikum midrara wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimina. Allah zai ƙara muku ƙarfi akan ƙarfinku, kada ku ba da baya kuna masu bujirewa, masu zama mujrimai. Sannan abu na uku ma da ya ce tawakkali, dogaro ga Allah yana buɗe ƙofar arziki. A suratul Talaq aya ta 3, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi Wanda ya dogara ga Allah, to Allah ya ishe shi, kuma Allah mai isar da al'amarinsa ne, kuma Allah ta'ala ya sanya wa komai kaddara gwargwadon abin da zai faru. To ne kafa hujja da hadisin Ibn Majah da Tirmidhi. Tirmidhi ya rawaito shi mai lamba ta 2344, Ibn Majah mai lamba ta 4164, daga Umar dan Khattab ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa law annakum tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkuli, da za ku dogara ga Allah mafi cikar dogaro ga Allah, la razaqakum, da ya zo muku da arziki, kamar rizqu tsaira, kamar yadda yake wa tsuntsaye arziki, ta gadu himasan wata ruhu bitana, ta wayi gari cikin ta a kankware, kuma kafin dare ta cika, ba suto, ba kasuwa, ba rumfa, amma tsuntsu ya buga sammako ya ciko cikinsa. Wa qad aqtadi wa ɗairu fi mukalatiha bi munjaridin qaidin awabid haikali mikarrin mifarrin muqbil mudbir ma'a ka jurmud sakharin haqa usailu min ali. Yace ina buga sammako tun tsuntsu bai tashi daga bacci ba saboda himma da ƙwazo. Malam tsuntsu ma ya ce yana makara riga shi tashi. To a tashi a zabura, kada a bari zuciya ta mutu. A yi ƙwazo, kar ka zama yaron da babarsa ta ce ka tashi ka dinga sammako ana samun arziki. Ya ce baba, duk irin abin da zan yi na sammako na kai zakara, amma ko ba yanka shi ake ba. Wani sammakonsa bai kai zakara ba, amma kawai sai ga an sa shi a tukunya. Zuciya ta mutu ko? Sannan na huɗu, nisantar laifuffuka. Mala ya kafa hujja cewa nisantar laifi yana jawo arziki. Ta yi ka ce to ai ga ƙasashen da suke laifuffuka kuma suna da arziki, aka rama kalla arzikin ma akwai kwanciyar hankali. Kyawawan halaye arziki ne, za mu ji kashe-kashen arziki. Zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un. Suratul Rum aya ta 41. Barna ta bayyana a tudu da teku saboda abin da hannayen mutane suka aikata, don Allah ya ɗanɗana musu shashin abin da suka aikata ko sa komo. Sannan na biyar, addu'a. Mala ya kafa hujjoji guda biyu akan addu'a. Suratul Baqara aya ta 186, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'ani. In kana roƙon Allah ya maka arziki zai maka, warzuquna wa anta khairur raziqin. Allah kai mana arziki, kai ne mafi alherin masu arziki. Wani malami ya taɓa ba mu lazumin wannan da yake inna hadha la rizquna ma lahu min nafad, ya ce ku je ku tajanta da kuma warzuquna wa anta khairur raziqin. Ya rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama' takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Wannan ma da kafa hujja da ita, Suratul Ma'ida aya ta 114 da 100 zuwa 115. Sannan ciyarwa a tafarkin Allah yana ƙara arziki. Shi ma da kafa hujja da aya ta 39 a cikin Suratul Saba, wa ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Abinda kuka ciyar na wani abu, Allah yana maido da shi, shine mafi alherin masu azurtawa, shi yake azurta masu azurtawa ma. Da kuma hadisin da Imam Muslim ya rawaito mai lamba ta 993, wanda yake cewa qala Allah Tabaraka wa ta'ala ya ibna adama anfiq anfiq alayka, ha, anfiq unfiq alayka, ko ka ciyar in ciyar da kai, ka ciyar in ciyar da kai. Wato in kana ciyarwa, Allah ta'ala shi ma zai ciyar da kai. Imam Muslim ya rawaito shi. Sannan sai hujja ta bakwai da malam ya kafa da hadisin Turmuzi mai lamba ta 2345 daga Anas dan Malik cewa akwai wasu ƴan uwa guda biyu a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗayan su yana zuwa ɗaukan ilimi, ɗayan kuma yana sana'a. Sai mai sana'a ya kawo ƙarar mai neman ilimin cewa ya Rasulallah, ni ina ta wahalar nema ina ci da shi, shi baya komai sai neman ilimi. Sai ce la'allaka turzaqu bi me yiwa saboda shi Allah yake maka arziki, don haka kaka hana shi, kai ma Allah ya hana ka. Sannan hujja ta takwas na buɗe ƙofa arziki shine girmama masu rauni da kyautata musu. Hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Ya kafa hujja da hadisin Bukhari mai lamba ta 2896 daga Mus'ab dan Sa'ad, yake cewa ya ga Sa'ad dan Abu Waqqas, ya ce anna lahu fadlan ala man dunahu, ya ga ya fi ragowar mutane daraja da samun kuɗi da ƙofofin arziki, ashe Sa'adu ci da mutane yake yi, sai Allah ya buɗe masa ƙofar arziki. To shine ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hal tunsaruna, Ai ba a taimakon ku a karya maƙiyanku, wa turzaquna, a buɗe muku ƙofar arziki, illa bi du'afaikum, sai da taimakon masu rauni. Duk wanda yake son Allah ya karya maƙiyansa, wanda yake son Allah ya buɗe masa arziki ya ta samu ba iyaka, ka taimaka masu rauni suna ma addu'a, Allah ya kare, Allah ya kiyaye, Allah ya ƙaro alaji, Allah ya ƙara ƙofar arziki, mun gode alaji, Allah ya ƙara arziki. Wannan addu'a ta talakawa ba ta tafiya a banza aka. Sannan na tara, sada zumunta. Daga cikin abin da ke buɗe ƙofar arziki, a hadisin Bukhari mai lamba ta 2067 da kuma Muslim mai lamba ta 2557, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam: man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi aw yunsa lahu fi athari falyasil rahimahu. Duk mai son Allah ta'ala ya buɗa masa arziki ya kuma jinkirta masa a rayuwarsa ta ƙara tsawo da albarka, to ya dinga sada zumunta. Ashe sada zumunta, ko da ƴan uwanka da kake sada zumunta ba sa godiya, ba sa gani, ba sa yabawa, ba sa godewa, ka ci gaba da yi. Wanda kake dan shi ya gani zai ci gaba da buɗe maka ƙofar arziki. Kamar da wani ya kawo ƙarar ƴan uwansa, in ba su su zage ni, in hana su su zage ni, in bayar da yawa, in ba su kaɗan, in je su ki zuwa. Annabi ya ce ka ci gaba, Allah zai ci gaba da ɗaukaka ka kansu. Sannan buga sammako wajen neman arziki yana buɗe ƙofar arziki, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa masu buga sammako addu'a, ya ce: Allahu barik li ummati fi bukuriha. Allah ka yi wa al'umma ta albarka, masu buga sammako su tafi gona, su tafi kasuwa, su tafi makaranta, su tafi wurin aiki da wuri. Kowa gwargwadon sammakonsa, gwargwadon yadda zai fara abu ba tare da ya jinkiri ba. Na 11, hijira a tafarkin Allah. Wa man yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a. Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah wa kana Allahu ghafurar rahim. Wannan aya ta 100 a suratul Nisa, wanda ya hijira a tafarkin Allah zai sami muragaman kathiran, wato zai samu muragaman kathiran wa sa'a. Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila rasulihi yudrikuhu al-maut thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Wannan kenan, fita domin ɗaukaka addinin Allah ko yaɗa addinin Allah baya hana arziki. Taimakon Allah, haɗawa da wa'azi da kasuwanci, wa'azi da karatu, wa'azi da kaza, da fita jihadi, wannan baya hana mutum ya samu ƙofar arziki, ya samu ragaman kafiran, kuma ya samu sa'a. Sannan na 12, kawai shagala da ibada. Mutum kawai ya buɗe ƙofar ibada, ya dinga bautawa Allah ba ji ba gani, dan kawai ya samu aljanna. To Allah sai ya ɗauke maka damuwar duniya. Ya buna adama tafarraq li ibadati amla qalbaka gina. Ya kai dan adam, ka shagala da bauta mu, zan cika zuciyarka da wadata. Wa amla yadayka rizqan, in cika hannunka da arziki. Ya buna adama la taba'ad anni, kakkai nisa da ni, fa amla qalbaka faqran wa amla yadayka shugulan. In kai nisa da ni, to sai in cika zuciyarka da talauci, ko kai arziki ba za ka gode ba. Sannan kuma in cika lokacinka da shagala, kullum ka zama a cikin shagala, ina zaka, ina ka fito, ina zaka. Wanda hadisi na cikin silsila sahiha mai lamba ta 359. Na 13 shine neman taimakon Allah daga ma'asam da magaram. Wato ma'asam laifi, magaram kuma asara ko kuma bashi, neman tsari da bashi. اللهم أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم. Nana Aisha tace: ya Rasulullah, kana yawan neman tsari daga ma'asami da magaram. To wai me yasa kake faɗa wannan? Yace ai abin da yasa, idan mutum ya ci bashi yayi masa yawa, zai dinga magana yana ƙarya, kuma yana ɗaukan alƙawari yana sabawa. Bukhari da Muslim suka rawaito. Bukhari mai lamba 6375, Muslim mai lamba ta 589. Sannan yawan zuwa haji da umara, isa ga duk alhaji masu kuɗi ne. Yawan zuwa haji da umara, kana ga kamar kashe kuɗi ake aje haji a dawo ko? To arziki ne yake karuwa. Masu zuwa haji da umara yau suna roƙo arziki. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Duk sanda kake dawafi, in ka zagayo daga ar-rukunul yamani zuwa al-hajar al-aswad, addu'a tana canzawa akan roƙon duniya mai kyau da lahira mai kyau. Ciki akwai arzikin duniya da lahira. Don haka Annabi ya ce: tabi'u bainal hajji wal umrati, ku yawaita bibiyan tsakanin haji da umara, fa innahuma yanfiyanil faqara wa dhunuba, suna karkade yawan talauci da kuma zunubi. Kama yanfil kiru khabath al hadid, kamar yadda zuga-zugi yake goge tsatsar ƙarfe da zinare da azurfa.
Zaka kuma alhajjul mabrur laysa lahu illa aljanna. Imam Nasa'i ya rawaito wannan hadisi, shi ma yana nan wato mai lamba ta 810. Waɗannan su ne hanyoyi 14 da malam ya dunkule, kuma kowanne yana da nasa hujja da ya kawo cewa za a iya samun arziki ta wannan hanya. To sai dai hanyoyin da mutane suke samun kuɗi kai tsaye akwai tsoron Allah da imani wanda malam ya kafa hujja da shi, sannan akwai kasuwanci da siye da siyarwa da kuma sana'a da noma da kiwo. Waɗannan dai asbab ɗin da ake riƙewa ita ce hanya ta biyu. Hanya ta uku, wato samun su ta hanyar babul huquqi wal wajibat wal mustahabbat, shine ai wasiya a baka kuɗi, ko ai waƙafi, ko ka ci gado, ko a baka zakka, ko a baka sadaka, ko a baka kyauta, ko abin da ya kama da haka, ko kai tsintuwa ta shekara ba wanda ya ce ta sace ka ci a baka. Sai kuma babin haramun wanda ake samun kuɗi ta mummunan hanya, kamar cin kuɗin ruwa, kamar sata, kamar ƙwace, kamar ha'inci, kamar ɓoye kaya su yi tsada a siyar, kamar caca, kamar wato rashawa da makamantansu. Waɗannan hanyoyi ne da mutum zai tara kuɗi amma mummunan hanya ce. Za mu faɗi a gaba insha Allah yadda ake kuɓuta daga kuɗin da suka shigo hannun mutum waɗanda ba na halal ba. Sannan na biyar, babun azzullu wal hawan, wato mutum ya kaskanta kansa ya koma mai roƙo ko mai maula ko mai bara ko mai tumasanci. Da tumasanci da roƙo da bara da hanyoyi ne da maula, hanyoyi ne da sai mutum ya kaskanta kansa kafin a bashi. Kana waƙa kana zuga mutum, ka ce ma me zaki ko ka ce toron giwa, ka san ƙarya kake ba toron giwa ba ne, shi ma san ƙarya kake shi ba toron giwa ba ne, amma sai ji daɗi ɗauki kuɗi ya baka. Eh, sannan haka maroƙi zai zo ya zuga ka, ya kai sarkin duk duniya, kuma ya san ƙarya yake, kai ma ka san ƙarya yake. Bisa aka ce an taɓa samun Aminu Kano ya ka a cikin littafinsa Hikayoyin Kaifafa Zukata. An yi wani bafulatani mai hikima, mai basira, mai wayo kuma mai hankali. Maroƙi ya zo ƙofar gidansa ya ce, ya kai sarkin Jauro, ya wanda duk shanun duniya nasa ne, duk fulanin duniya ƙarƙashin ka suke. Fulatani ya ce, kai amma na ji daɗi. Wato duk shanun duniya na wani, duk fulani ƙarƙashi na suke, kai na ji daɗi, ka zo gobe baka karsana. Gobe gobe zan baka karsana. Kai na ji daɗi, ya ƙara zuga shi, ya zuga shi, ya zuga shi, ya tafi. Da sassafe sai gashi ya yi sammako, ya zo same shi a zaune akan kujera, ya ci gaba da zuga, ya kai sarkin Jauro, ya mai shanun duk duniya, ya waɗanda duk jauran duniya ƙarƙashinsa suke. Yana jinsa ya gama ya ce, a ina saniyar? Wace saniya kuma? Ƙarya kai mun nema ne maka ƙarya. Da kace mun sarkin jauran duniya gaskiya ne? Ce a'a. Da kace duk shanun duniya na wani gaskiya ne? Ce a'a. To kai fa ni kai mun ƙarya, ni kuma ce zan baka saniya, baka ji daɗi ba? Ce na ji daɗi. Ce ni ma da kace mun sarkin Jauro ƙarya ce amma na ji daɗi. Da kace mun mai shanun duk duniya ƙarya kai amma na ji daɗi. To sai na ga ya zan saka maka da ƙaryar da kai mun, sai na ce zan baka saniya gobe, ne maka ƙarya kai ma don ka ji daɗi. Ba ka ji daɗi ba? Yace to kai mun ƙarya na ji daɗi, na maka ƙarya ka ji daɗi, kowa sai ya sallar dare ya masa. An yi warwar ko? To saboda haka wannan shine ƙofa ta arziki da mala ya kawo, ana samu ta hanyoyi guda biyar: hanyar haramun, hanyar kaskar da kai, hanyar ka samu ta hanyar wasiya da sadaka da kyauta da alkhairi, da kuma hanyar ka je kai noma, kai kiwo, kai sana'a, kai aiki, ka dage Allah ya buɗe maka arziki, da kuma imani da takwa da Allah ta'ala yake azurta mutane da shi. Insha Allah kuma a darasi na gaba za mu ji wato shi kansa arzikin da me da me da meye yake zama arziki. Sannan akwai abubuwa guda takwas da in Allah ya maka arziki kai ake so ka yi. Idan ba ka yi waɗannan abubuwan guda takwas ba a matsayinka na mai arziki, to tsakaninka da Allah ba ka yi masa abin da ya dace ba. Da kuma shi arzikin da Allah ya baka, ya za ka ci moriya arziki? Akwai fiƙihun neman kuɗi, akwai fiƙihun kashe kuɗi, akwai kuma fiƙihun sarrafa kuɗi, akwai kuma fiƙihun jin daɗin kuɗi. Kana mai kuɗi amma kuɗi ya hana ka bacci. Kana mai kuɗi amma kuɗi ya hana ka lokacin sallah, ya hana ka lokacin hutu, ya hana ka lokacin iyalinka, ya hana ka shan magani. Na? Har cin abinci ma, akwai wanda yana da kuɗin ma amma kuɗin ya hana shi lokacin da zai bashi ya ci abinci.
Yana riƙe da cokali, yana riƙe da waya. Alo, kayan sun sauka sun hau, to shikenan, sai abincin ya kuce bai yi loma da ya ji wata magana ta yi zafi sai a ji cokalin. Alhaji, ai abubuwan sun tsaya kace me? Sai a ji abincin, to ba za a karasa ba. Sai ka ga mutane, mutum da arzikinsa yunwa ta kashe shi, mutum da arzikinsa ciwo ya kashe shi. Shi sa wani malami ya ce kana neman kuɗi har kuɗin ya sa ka rasa lafiya, sai kuma ka zo kana ba da kuɗin don ka samu lafiya. Ko? To shi yasa kaka bari neman kuɗin ka ya sa ka rasa lafiyarka, domin ko ka rasa lafiyar, kuɗin za ka ɗauka ka bayar domin samun lafiya. Kaga shi bai kamata a ce neman kuɗin da zai hana ka lafiya har ka sa neman kuɗi ya hana ka ya cire maka lafiyarka ba, kuma ka zo ka ba da kuɗi ana neman lafiya. To Allah, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana. Malam, mene hukuncin wanda ya zuba wa ɓarawon mashin fetur ya sa masa wuta? Ya ce hakan ya faru da shi ne amma yanzu ya yi nadama. Ya yi kisan kai da gangan kenan. Ai hukuncin ɓarawo a musulunci ba ƙona shi ake ba. Wannan abin da ake yi duka ba zai maganin sata ba. Wannan na Allah da ba a so da za a yi shi, shi zai maganin sata. Wasu gurin in an kama ɓarawo sai a ɗora masa kayan da ya sata, a ɗaure shi, a shafa masa bula, a zagaya da shi unguwa-unguwa, ana waye kai, yana ɓarawo ne, mai kasa ta kaza. Surukansa na gani, yan uwansa na gani, iyalinsa na gani. In masoyi ya gani ya sunkuyi da kai, in maki ya gani ya ji daɗi. To wannan ya yi maganin sata? Wani daga nan ma ya zama cikakken ɓarawon, ya daina kunya kowa, sai ya ƙara ci gaba. Kama ɓarayi a ɗaure su a gidan kurkuku ya yi maganin sata? Sai wani ƙaramin ɓarawon ya haɗu da babban ɓarawo, sai ya ƙara gogar da shi har ya wuce yadda yake yin sata. Kai mai ka sato ne kaza? Kai da Allah can ɗan ƙaramin ɓarawo ne kai. Ai manyan ɓarayi ba sa kamuwa, kai ƙoƙari ka shiga cikin manyan. Saboda haka wannan bai magani ba. Waɗanda in sun kama ɓarawo suke ɗaure shi, su wato cinna masa, su ɗora masa taya, su ƙone shi ƙurmus. An daina sata a yankin? Ba a daina ba. Saboda duk ba a ɗauko maganin da Allah ya faɗa ba. Wannan maganin na asariqu wasariqatu faqatu aydiyahuma, tunda ba na Allah ake ba, ba yadda za a iya maganin sata da wani dabaru. Da haka kayi kisan kai, yanzu abin da ya rage maka shine kai ƙoƙari akalla kai azumi 60, ko kuma nemi gafara Allah akan wannan mutumin da ka kashe. Malam, menene matsayin biyan kuɗi a yi wa mutum saukan Alƙur'ani? Ka yi saukar Ƙur'ani ko ka sa wani ya sauke maka Ƙur'ani? Kai ka yi saukar Ƙur'ani, wannan an ittifaki a kansa. Ka sa wani ya sauke maka Alƙur'ani mai girma, wasu malamai sun ce eh, ya kamata, ba laifi. Akwai littafi mujalladi guda da aka wallafa akan hukuncin ka sa wani ya maka karatu, ka ba shi kuɗi, ko kuma kai kai da kanka. Sun kafa hujja da hadisai da yawa da ayoyi a cikin littafin. Daga ciki akwai wani sahabi da ya karanta ma wani Alƙur'ani a cikin ruwa, suratul Fatiha ya bashi ya sha, har aka bashi tumaki guda 40. Shi ma Alƙur'ani ne ko? Saboda ya amfana da shi da karatun da ya masa, kuma shi ma ya amfana da awakin da aka bashi guda 40. Sun kawo wannan da ma magana ma koyarwa, ita kanta koyarwa da muke a university, wani malamin yana ga in ka je ka koyar da hadisi a jami'a ko a sakandare ko a firamare aka baka albashi, ka ci tabal. Akwai malamin da ya kawo wannan a cikin wato tafsirin Ayatul Ahkam na Sheikh Muhammad Ali Sabuni. Ya kawo ra'ayikan malamai masu ganin masu koyar da addini ma ba za a yi jinga da su ba, sai dai in sadaka aka baka ko kyauta aka baka karɓa, amma ba za ka ce a dinga biya na albashi wata wata domin in koya ma yara Alkur'ani ko in koya musu hadisi ko yadda dai ake a zaure. In ka kawo kuɗin Laraba shikenan, nan ne ake ba da karatu mai ikhlasi. Malamin zaure da malamin makarantun allo ba sa yanke me za a bayar. Laraba duk sai mu gudu a ki zuwa sai Asabar. Kuɗin Laraba ko aka kuɗin Laraba, dan kuɗin Laraban nan mai kwabo, mai tare, mai ahu, mai nai, wani ya baya, wani bai baya ba, kuma ka zo Asabar ba za a dakatar da kai ba. Za ka ci gaba da karatu, ba kuma yajin aiki. Eh, har sai ka sauka, ka yi farfari, ka yi babbaku, ka yi sauka, ka yi tilawa, ka sha fari, duk kuma kyauta. Za ka yi karatu mai albarka. Saboda haka bayar da kuɗi domin a sauke ma Qur'ani ko bayar da kuɗi domin ka koyar da Qur'ani, duk akwai sabanin malamai. Wasu malamai suna ga bai dace ba, wasu malamai suna ga babu Tsakaninka da shi ka sa ya karanta maka, ya roƙa maka Allah, Allah ya bashi, ya baka kaza, wannan abin da ya aiki ya maka. In ka bashi kuɗi, ya baka kuɗi, ya karɓa, babu wani abu. Wannan akwai matsalar, sai mun ɗauke ta a wani lokaci a kawo hujjojin da kowane ɓangare guda biyu suka kawo. A ƙarshe sai ka ji ra'ayin da ya fi burge ka ko ya fi ƙayatar da kai ko ka fi ganin ya fi ba da hujja, sai ka ɗauka. In ka ɗauki ba za a yi ba, kar ka hana wanda ya ce a yi. In ka ɗauki ka a yi, ka ɗauki ɗauki wanda ya ce ba za a yi ba, domin babu hadisi ƙarara a kai ko aya. Saboda haka ijtihadi ne na malamai wajen cewa a yin, ijtihadi ne na cewa ka a yin. Sai dai a duba a ga wanne ne farin jayi, wanda kuma wannan littafi yana nan mujalladi guda, wani babban malami ne a ƙasar Saudiya ya wallafa shi akan hukuncin sauka Alƙur'ani da kuma bayar da kyautan ma karatun da sauran ayyukan alheri da mutum zai iya yi da sunan wani, shin za su je ko ba za su je ba? Wani zai iya yi wa wani haji, wani zai iya wani umara, wani zai iya ba da zakka da sunan wani, wani zai iya wani azumi, da duk abin da wani zai iya ma wani. Shi sa Ibnu Hazm ya ce ai a cikin abin da in ka biya mutum kuɗi ya je ya maka umara, a cikin umara ai akwai rakatul tawafi, a cikin rakatul tawafi akwai me? Akwai karatun Alkur'ani ko? To ashe kenan nace maka je kai mun umara, ni zaka wa umarar, na baka jinga ka je kai mun umara. A cikin umara da kai ma akwai karatun Qur'ani, akwai dawafi, akwai sa'ayi, akwai ambaton Allah, akwai kaza, kuma duk ladan nawa ne, kuma kai kai. To wannan matsala ina ga matsala ce mai saukin an bita a ilmance, a tsanake, babu hayaniya. Malamai matsayin biyan mai tambaya yana cewa ya buge mahaukaci da mashin ɗinsa sai ya mutu, shine yake tambayan hukuncin da yake kansa. Inda gangan ka buge shi, ka yi kisan kai da ganganci. Inda kuskure ne, sai kai azumi 60, ka ba da diya ta raƙumi 100. A dan mahaukaci ne sai aka ce a kashe shi. Malam, idan mutum yana alwala sai ya zo fuska, sai ya hutu, sai ya koma da baya. Ita alwala inda ta karye to sai a koma farko. Inda ta karye, ko da kafa ɗaya rage ka wanke, sai ta karye, to sai ka koma farko, ka faro daga farko. Akwai da can mukan je kurkuku domin tallafawa fursunoni da suke zaune a cikin kurkuku. To wani shekaru da suka ɗan wuce ba mu samu daman zuwa ba saboda wasu dalilai. Amma kuma yanzu an faɗakar da mu cewa wanda suke cikin nan suna ta cewa kwana biyu ba su ga malam, kwana biyu ba su ga 'yan kwamiti ba. Da duk sanda malam ya zo akan nemi taimako na dabino da riguna da butoci da tabarmi da mahutai da sukari da gishiri, mu je mu kai musu ziyara, suna jin daɗi. Kuma wasu da suka shiga da laifi, wa'azin da ake zuwa ana musu nan yana musu tasiri. Wani ma da ya fito ya koma yanzu ɗan hizba ne. Bayan ya fito yanzu yana cikin 'yan hizba, kuma yana cikin mutanen kirki a cikin 'yan hizban ma. Kuma wa'azin da aka je aka yi ne. Kuma sakamakon zuwa kurkukun nan har muka yi nasara aka buɗe masallacin Juma'a, aka kafa limamin Juma'a, kuma har ta kai ma an tura wanda yake zuwa yana karantar da Riyadu Salihin. Ban san yanzu ko da ina ga ko Baba Musa ne, yanzu ya daina zuwa ina jin. Baba Musa, kana zuwa? Kana zuwa kurkuku kana wa'azi? Musa Al-Hausawi ne, to sai Musa Baba kenan. To ya kamata a dawo da zuwa ta'alimi kurkuku duk sati. A samu wani malami ya sa littafi a dinga zuwa ana koyarwa. Da haka mun yi magana da wasu bayan Allah wanda muka ce musu muna son a je kurkukun nan a ɗauki a fito da wasu. Yanzu muna nan mun sa lauyanmu yana tattaunawa da su jami'an kurkuku da kuma alƙalai wajen samun masu sauƙin laifi da kuma waɗanda suke da sauƙin tara da waɗanda ake ga in an fito da su fitowa zai tasiri ya gyara halayensu. To waɗanda suka ba mu wannan tallafi za a yi wannan aiki akwai Alhaji Habu Ma'azu. Allah ya saka Alhaji Habu Ma'azu da alkhairi. Da kuma Honorable Usman Bello Kumu. Allah ya saka Honorable Usman Bello Kumu da alheri, waɗanda suka wato ce za su ɗauki nauyin duk waɗannan ayyuka da za a yi na tallafawa adadin waɗanda za a iya fito da su a daidai wannan lokaci. Muna musu godiya, Allah saka musu da alheri. Dan majalisar tarayya. Ok, to sai na samu labari akwai ɗan majalisa na Batsari, na Faskari da ke Katsina, ya kai motion majalisa ta tarayya ta wakilai akan cewa yana neman da a rufe duk wani social media da aka buɗe account Wanda a ciki ake nuna hotunan batsa, ko ake faɗar kalmomin batsa, ko ake yin batsa da rashin kunya. Kuma wannan motion nasa ya samu amincewa, majalisa ta amince da wannan motion ɗin. Saboda haka za a aika wa NCC, duk wanda yake batsa to daga yau kama daina. In ba ka ba, ko ka tara followers sun kai miliyan kaza, za a rufe account ɗinka. Kuma yanzu ba 'yan Hizba ne suka rufe ba, zai ka ce mu 'yan Hizba. Gwamnatin tarayya ce ta rufe account ɗinka. Ba za a ƙara jin ka ba, ba za a ƙara ganin ka ba, ba za a ƙara jin motsin ka ba. Sai dai ka shiga ɗaki ka yi batsa kai kaɗai. Wannan abu ya yi mana daɗi. Wannan ya sa na sa aka nemo min, dama ina da lambarsa, na neme ta na rasa, amma na sa an nemo min lambarsa. Shi wannan ɗan majalisa na Faskari, na kira shi mun yi magana da shi. Ya ce, "Malam, ai baka manta ba, can baya ka taɓa mana retreat lokacin ina ɗan majalisar jiha. A lokacin kake ce mana duk wanda ya samu dama da zai taimaki addini da ita a iya kujerarsa ya yi." Yace to na riƙe wannan abu. Da Allah ya sa na zo na tsaya takara na ɗan majalisa tarayya, sai aka samu matsala da ni da wanda ya ci. Wasu ka ce shi ya ci, wasu ka ce ni na ci. Aka tafi kotu, aka yi ta shari'a, a ƙarshe aka ƙwace aka bani, aka ce ni ne na ci. To ni kuma yanzu yau shekara ta 1 da ko wata 2 ne a majalisar. To ina zuwa na ga to me zan yi, bari in taimaki al'ummata, in taimaki addini na. To shine ya kai wannan motion. Wannan ɗan majalisa ya cancanci mai masa addu'a. Irin su muke buƙata a majalisa, wanda za su duba matsalar al'ummansu ta tarbiyya da matsalar zamantakewa. Ba ma kawai wannan ba, za mu yi ƙoƙari su ƙara a cikin motion ɗin dukkan waɗanda suke buɗe social media domin zagin mutane da cin mutuncinsu da ƙage da ɓata sunan jama'a da yi wa mutane sharri, ba wa'azi, ba faɗakarwa, ba hikima, ba basira. Duk irin waɗannan ya kamata a rufe su, su je su yi su kaɗai a ɗakinsu. Haka nan kuma, yauwa, haka nan kuma akwai wata mata da take zagin Fulani, take ƙoƙarin tayar da husuma tsakaninsu da Hausawa. Ita ma wannan matar za a duba wannan shafin nata, domin abin da take yi wato kamar ƙoƙarin tayar da husuma ne da rigima. Kamar yanzu ne ka ce wato kana son ka raba Najeriya, kowa ya koma garinsu, duk inyamuran da suke Kano su koma can, ko duk Hausa da suke da can, za a zauna lafiya? Yanzu ka ce a Gombe kawai iya 'yan Gombe kake so kawai ka gani, duk wanda ba 'yan Gombe ba ya cika wandonsa. Za a zauna lafiya? Ko America kai wa haka, ai ba za a zauna lafiya ba. To dan Fulani sun shigo cikin Hausawa sun yi auratayya, wani babansa Bafulatani, wani babansa Bahaushiya, wani babansa Bahaushe, babansa Bahaushiya, wani babansa Bafulatani, babansa Bafulatana, wani babansa Bahaushe, babansa Bafulatana, wani babansa Bafulatani, babansa Bahaushiya, wani babansa Babarbare, babansa Bafulatana, wani kakansa Bayarabe. Haba, an haɗe. Lita'arafu, bambancin ƙabila ba shi da wani tasiri. Allah ya yi haka ne don hikima, don aya. Ba wani wanda zai ma wani gori ya ce shine wane, shine wane. Ƙasa ta Allah ce, bayi na Allah ne, an cakuɗe. In ka shiga Amurka, ƙabilu suna nan sun cika Amurka. Ita kanta Amurka ma ai ba in za ka yi wannan kamata ya ka fara da Amurka, domin ƙasar a tarihi ya nuna ta Indiyan daji ce. Turan Australia da turan Ingila da turan da suka yi suka fatattake suka ƙwace ƙasa. Me yasa ba za ki bayani akan Amurkawa su fita su bawa Indiyan daji ƙasarsu ba? Me yasa ba za ki magana Afirka ta Kudu, turawan da suke Afirka ta Kudu su kwashe kayansu su koma ƙasashensu na Turai su bawa baƙaƙe ba? Saboda haka an riga an haɗe, an cakuɗe, an zama ɗaya hajiya. Eh, ba yadda za ka iya raba Fulatani da Bahaushe da Babarbare da duk ƙabilun Najeriya. Mun zama ɗaya, uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya. Saboda haka dawo da cewa sai an fitar da wani a cikin wani, wani a cikin wani, a duk duniya ba a haka, ko ba zai yi ba. Yawwa. Kuma bakin abubuwa nawa ne a Najeriya da Bature ya zo, wace tsiya ce bai yi ba? Kuma cikin tsiyar da ya ban mana abubuwan tsiyan nan sun fi ɗari ruwa. Daga ciki ma akwai tilasta mana sai mun koyi yarensu na 'yan mulkin mallaka. Ai wanda ya kamata ku yaƙi da shi ma abin da ya zo daga baya. Ko a tilasta ma cewa Bature ya ɗauke yarensa, mu koma yarenmu na asali. Littattafanmu na kimiyya a fassara su zuwa Hausa da Yarabanci da Fulatanci da Barbanci, kowa ya gane kimiyya cikin yaren babarsa, sai an fi saurin zama malamai. Amma koyon yaren da wahala, koyon kimiyyar da wahala, an haɗa Guda biyu. Kuma har kana jin wai iya yaren yan mulkin mallaka ma ci gaba ne, wanda suka kashe iyayenka. Ki magana akan wannan ba sai ki zo kina magana akan Fulani da Hausawa da sun zama ɗaya tun shekaru aru aru, tun kafin a haifi kakan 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 ki hajiya. Wannan mata ya kamata a rufe shafukanta, saboda kawai ta duk mafi yawa suna nan a ƙasar waje, ba su da aiki sai ta da hankali a Najeriya. In kuna son ku wayar da kan mutane, ku zo cikin ƙasar ku zauna. Mu da muke cikin ƙasar a mutu da mu, a rayu da mu, a tashi da mu, a kwana da mu. Amma ka gudu wata ƙasa, ka je ka ɓuya a bayan kana ta zugo mutane. Ka shigo cikin ƙasar mana ka ji abin da ake ji, ka ga alherin da ake gani, ka ga sharrin da ake gani. Saboda haka duk irin mutanen da suke ƙasashen waje wanda suke zuga mutane su fitina a ƙasashen su, kan ku saurare su. In suna so zo su shige gaba mu bi su a je a yi. Amma kana can cikin AC, muna nan cikin rana muna wahala, ka ƙaro mana wata. To duk irin waɗannan ya kamata a rurrufe shafukansu, ba su da wani alheri. To wannan kaɗan ne. Da haka ɗan majalisa, muna maka addu'a Allah ya saka maka da alheri. Wannan kujera taka Allah ya ƙara tabbatar ma da ita, ya ƙara maka irin ta, ya ƙara maka wacce ta fita. Kai gwamnan Katsina ma Allah sa wata ran kai ne gwamnan Katsina. Wani lokacin ma Allah sa kai ne ma shugaban ƙasar Najeriya. Domin irin masu zuciya da za su iya faɗa. Kuma ya ce abin mamaki, akwai wani Kirista a cikin majalisa ya ce, kai yanzu wannan motion da ka kawo baka jin tsoro in ka koma gida a yi maka tawaye a hana ka ƙuri'a? Wasu a ƙasarsu ne kace a rufe tsiraici, to masu tsiraici za su iya zanga-zanga su kada kai. Na ce tab, wannan zai ƙara samun ƙuri'a ma. Ko kamfen ta kama mu je mu masa kamfen a cikin mazaɓarsa, za mu iya tashi mu je mu masa kamfen. Ka samu mai zuciya guda ɗaya fi maka wani tarin tsintsiya ba sharan nan da su zauna su ta ɗumama benci, ba sa cewa ƙala, ba sa cewa. Saboda haka muna godiya, mu dai ka mana aikin Hizba kuma ka mana aikin musulunci. Wannan batsar da ake ta dame mu, ta damu ƴaƴanmu, ta damu matanmu, ta damu dukkan mai hankali. Mace ta yi zindir haihuwar uwarta tana batsa, tana fajirci, tana fasikanci. Allah ya shirye su daina. Kwanan nan ma za ku ji yan Hizba sun kama wata. Ni ba ma sani ba, sai a sa hoto na a ƙasa, sai a dinga Baba Daura ana tsiya. To addu'a muke su ma Allah ya shiryar da su, Allah ya sa su gane abin da suke ba daidai ba ne su gyara. Subhanakallahumma wa